Masu daraja, barkanku da zuwa da kuka kawo mana wannan ziyari. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Allah ya bar danƙon zumunci. Sunana Sani Muhammad daga Kebbi State, Gwandu Local Government, Ward Kambaza, Gittan Noma.
Za mu so mu ji matsayinka a wannan ƙungiya da hada-hadar kasuwancin da kuke gudanarwa.
To, a matsayina na wannan ƙungiyar, ina memba ne na scrap dealer a nan Delta State, Bako Division.
Ranka ya daɗe, wane irin nasarori ka samu ka fara wannan kasuwanci?
To, gaskiya kan da in fara wannan kasuwanci, na yi sana'o'i da dama. Saboda a da na yi sana'a a garin Port Harcourt. Da na yi sana'a a garin Port Harcourt ina kasuwanci, Allah ya haɗa ni da jarabtar kariyar arziki. Sai na zo a mota ta sauke ni gadar Onitsha. Ina Onitsha sai na shigo a nan cikin Delta. To kuma a Delta da na shigo, Allah ya sa na shigo da kyakkyawan niyya, kuma Allah ya taimake ni a ciki. Kan da in fara wannan sana'at, na ɗau wulbaro, na yi dako a kasuwar tumatir. Idan mutum ya saya, zan ɗora in kawo mashi bakin titi, in sa mashi a mota. Ina wannan kuma na daina, sai na komo da wulbaro ina yawo a cikin gidaje, ina ɗaukar datti. Lokacin sun aje bucket bucket kowane kwana. Ina idan ni shiga cikin gida, mata in ta ɗauko nata mai naira 20, mai naira 30, mai naira 50. A lokacin idan na yi aiki wani bi zan tashi da 6,000, 7,000. A cikin muna wannan aikin, sai aka zo a nan Delta akwai wani kamfani da aka buɗe Asaba Metal na ƙarafuna. A wannan lokacin 'yan China suka zo suka same mu inda ake zubar da sharar. Suka nuna muna mu ciccire musu ƙarafuna, mu dinga tara musu, in ya yawa za su. A lokacin nan na shiga wannan business. Kuma wannan business, alhamdulillahi, saboda na yi abubuwa da dama. Allah da iko ne ya sa na gina gida, na yi aure, na taimaki ƙannai, na taimaki iyaye, na taimaki sauran jama'a wanda duk ya kawo min koke ne. A cikin wannan albarkacin ɗan abu da nake samu, sai in ɗan tallafa mashi.
Ranka ya daɗe, me ya fi kawo muku koma baya a wannan kasuwanci?
To yanzu kam koma baya akan wannan kasuwanci yanzu, saboda a da kamfanin da muke kai ma ƙarfen yana ɗan saya da farashi. Yanzu kuma sai ka sayi kaya, kana ganin za ka samu riba yanda ka sai su, kuma haka za ka biya kuɗin mota ka je kamfanin kuma sai an rage maka. A ƙalubalen da muke ciki kenan. Sannan kuma problem ɗaya, idan muka loda kaya daga nan zuwa Benin, akwai 'yan produce da muna biyan su 30,000, 35,000, dubu har 15 muna biyan su. Yanzun nan idan ka je nan Issele Asaba, za su ce sai ka ba su naira 45,000. Idan ka ba su 45,000, in ka ƙara ba gaba kan da ka shiga, in ka kai Welcome to Delta Benin ɗin nan, akwai 'yan Aswani, su ma sai ka ba su naira 25,000. Aƙalla dai expenses ɗin da da muke yi na nan ga zuwa Benin, 15,000 ta ishe ka da cikin funds da komai, amma yanzu nan sai ka riƙa naira 80,000. 80,000 ɗin ma sai ka yi maneji sannan za ka kai bakin kamfani da kayan. Ƙalubalen da muke fama da shi yanzu kenan.
Wane kira kake da shi ga mahukunta akan haka?
To, ina kira ga mahukunta don Allah. Na san gwamnati ta ajiye waɗannan mutanen, amma yana yiwuwa ka san idan ka aiki ɗanka ka ce je can ka sayo ma abu kaza, in ya je ya ga abu sai ya ƙara ba gaba, abin da ka sa shi ba shi zai yi ba.
Yanzu kamar a nan gidan naku, wane irin tsari kuke na tsaftace wannan sana'a taku?
To, nan tsarin da muke da shi, idan gari ya waye, za mu tara ma'aikatanmu, mu yi musu gargaɗi. Idan mutum ya je aka nuna mai kaya waɗanda bai yarda da su ba, kada ya saya.
A tsarin mu dai ba mu da wani ciyama, amma muna amfani ne, mu muna supply ne, mu saya mu sayar. Duk wanda ya zo ya ba mu farashi sai mu sayar mashi. Amma ba mu tsaida ma kamfanin mu suna ba saboda muna ƙarƙashin agent ne haka.
To kamar kai akan kanka, wani yana sha'awar mu'amala da kai, wani hanya zai bi don samun ka?
To, idan mutum yana son mu'amala da ni, akwai mutanen da suke mu'amala da ni daban-daban. Idan mutum yana son mu'amala da ni, akwai lambar waya na a Facebook da address, akwai lambar waya na a WhatsApp.
Da address.
Lambar waya na shine 08107760929.
Address ɗinka na Facebook, TikTok da Instagram.
To, ni ban Instagram, iyakaci na Facebook nake yi. Yauwa, saboda Facebook abin da ya sa nake yin shi, saboda idan na ga wani kaya wanda ban san sirrinsa ba, zan iya ɗauka in tura ma agent ɗina sai ya bani cikakken bayani ga yanda sirrin abun yake.
To za mu so mu ji Facebook handle ɗinka.
Address ɗina shine Sani Muhammad Rabi, this Bako Edition, lamba 13, Yobe Way.
Mun gode.
Yauwa, Allah ya saka da alheri.
Ranka ya daɗe.